وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Wa maratin jin da kuma kankararrun aljanna. Wa ghulqat abwabun nar, a rarrafe ƙofofin wuta, falam yufta minha babu, ba za a buɗe kowace ƙofa ba daga cikin ƙofofin wuta, za a rufe, saboda ana ishara kan cewa ba a son a yi mana azaba. Allahu Akbar. Sai maza Allah ce wa futihat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna duka, falam yughlaq minha babu, ba kuma za a rufe kowace ƙofa ba daga cikin ƙofofin aljanna. Wa nada munadi, sai a sa mai kira ya kira, wata ruwa da mala'ika ce: ya baghiyal khair aqbil, ya kai mai neman alkhairi, taho ga watan neman alkhairi. Wani bacci za ka yi ta yi, ko ka je kallon TV, ko ka je kallon ƙwallo, ko ka ce ka wai kai ka kosa a rana ta faɗi ka je ka ci abinci. A'a, ga lokacin neman alkhairi. Wa ya baghiyal shar aqsir, kai mai neman sharri ka takaita. Wato wanda shi sharri ne kawai tunanin sa ya bari kare da sharri. Wannan ba watan sharri ba ne, don ba a san a yi maka azaba. Allah kada ka yi mana azaba da wani. Maza Allah yake cewa walillahi utaqa, kun ga Allah yana da wasu adadin da yake yantawa minan nari da barin shiga wuta. Wa dalika fi kulli layla, wannan dukkanin dare. Hadisi ya fara cewa farkon daren watan Ramadana, ya kare da cewa wannan dukkanin dare. Ashe tun daga farkon daren har ƙarshen daren da har ƙarshen daren Ramadana dukkanin su masu falala ne. Imam Bukhari fitar da wannan hadisin, shi ne Imam Muslim, muttafaqun alayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama Ramadan, kuma duk wanda ya tsaye a cikin dararen Ramadan imanin wa ihtisaba, yana mai imani da Allah kuma yana neman ladar shi a wajen Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah ya gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Tarawih da muke yi, wanda muke cewa ta sha ko tahajjud, shi ne abin da ake kira kiyamar Ramadan. Kiyamar Ramadan shi ne dai kiyamul layl, an gane ko? Kiyamul layl ko sallar salatu tahajjud, duk abu ne. To wanda ya tsayi wannan rani, ashe wanda ya dage aka yi tarawih da shi, Allah ya gafarta masa zunubansa. Akwai wani hadisi wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, shi sauran ma da muhimmanci, amma wannan wani abu ne wanda muke sakaci a kansa. Shi sa ko yaushe ne kan so bi mutane tambayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin Anas bin Malik: man qama ma'a imami, wanda ya tsayi wani dare tare da limaminsa, wato ka zo ka shiga aka yi sallar tarawih da kai ko tahajjud, hatta yansarifa, har aka kai ƙarshe, kutiba lahu qiyamul layl, za a rubuta mishi ladar wanda ya tsayi wanda dare. Kuskuren da muke samu a nan shine sai ga mutum an yi tsayuwar dare shi za a raka 11 ne, har sai an yi 9 ko 10, sai an yi 10 ma wani saura ƙwaya ɗaya sai ya fita daga masallaci. Wannan shaitan ne ya maka mugunta. Duk wanda ya tsaya aka yi sallah tare da shi har aka kai ƙarshe, Allah tabaraka ta'ala zai rubuta mishi ladan kamar wanda ya je sallah a ƙarshe. To shaitan ba ya son ka samu wannan ladan, sai ce ai kai ba rago ba ne, kai babban mutum ne, in ka je gida za ka ƙarasa, ai ka je kaza, sai ka yanke sai ka fita. Wani ma yana zaune a masallaci yana jin carbi har liman ya yi raka a ƙarshe, sa'an sai a fita tare da shi. Shaitan ya maka mugunta. Kar kuma wani zai ce ai ni ban samu raka'o'in 11 ba ne, saboda ni na samu tsakiya ne. Ko nawa ka samu, ko da raka'o'i uku kawai ka samu tare da liman, za a rubuta maka ladar wanda ya raya dare duka. Ukun da za ka yi bayan liman sun fi 11 da za ka yi kai kaɗai a cikin dare. Saboda wannan wancan ijtihadin mai wannan ko nasi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana da kyau mu gyara. A Cikin waɗannan dararen na Ramadan muke da Lailatul Qadr. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, inna kunna munzirin, fiha yufraqu kullu amrin hakim, amran min indina, inna kunna mursalin, rahmatan min rabbik, innahu huwa samiul alim. Waɗannan ayoyin suna magana kan an saukar da Alƙur'ani a cikin wani dare mai albarka, kuma wannan daren ne yake raba dukkanin bukatun da kowa yake da su a shekara, wanda yake cewa budget. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara kowa zai samu kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, ba zai yi kaza ba, duk an rubuta a wannan daren. Shi wannan dare ne mai albarka kamar da Alƙur'ani ya ce. Wanne ne? A wata surar sai muka ji Allah ya ce: inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salam hiya hatta matla'il fajr. Waɗannan ayoyin kuma suna magana kan cewa wannan dare shi ne ake nufi da daren Lailatul Qadr, dare mai daraja mai albarka. Kuma wannan daren ƙwaya ɗaya rak, idan kai ibada ciki ka dace cewa daren Lailatul Qadr, ba za a daidaita da ibada da kai ta watanni 3 ba. A wannan daren ƙwaya ɗaya ya fi. Allah ya ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Alf shahr shi ne malamai suke cewa shekara wajen 83 da watanni 3 da sauransu. Wane ne zai yi ibada ba tsayawa ba hutu shekara 83? A cikin mu dai dan adam dai ba zai iya. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin rahamar shi da ƙaunar shi ga wannan al'umma sai ya ce zai ba mu ladar da tafi ibadar wanda zai shekara 83 bai huta ba. Shi kaga bai kamata mai rauni ba a wajen neman wannan daren. In ma ba mu raya dararen duka ba, kuma ya ci dukkanin dararen suna da falaloli, to musamman mu raya daren Lailatul Qadr. Wannan kuma wani darasi daban ne, ya ake gane daren Lailatul Qadr, wannan wani darasi. Abu Hurairah, Allah ya kara masa da shi da Ubadah bin Samit sun ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yana cewa: man qama lailatul qadr, duk wanda ya tsaye a daren Lailatul Qadr, thumma wuffiqat lahu, kuma aka dace da shi cewa daren ne, imanan wa ihtisaban, yana mai imani da Allah kuma yana neman ladan sa wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mashi zunubansa. Allah ya gafarta mana. Allah yana ta gafarta mana, gafara, gafara, gafara. Shi wannan watan watan gafara. Allah baya son mu shiga wuta ne. Allah mun gode maka. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. An fahimci wannan? Bacin dararen akwai kuma wasu fa'idoji na wata, wasu ayyuka da kuma za mu yi waɗanda za a ninninka darajarsu da ladarsu. Kamar na farko, fadlul jud wa mudarasatul Qur'an, kyauta, falalar kyauta a wannan wata da kuma darasin Alqur'ani. Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ajwada nasi, manzo Allah ya fi kowa daga cikin mutane kyauta. Manzo Allah ya fi kowa kyauta. Ne da kake tunanin kai mai kyauta ne, to manzo Allah ya fi ka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Lokacin da manzo Allah kuma ya fi koyaushe kyauta shine a lokacin watan Ramadan. Ya kamata mu koyi halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ba ana magana da masu kuɗi ba ne, ana magana da duk wani musulmi ne mai neman falala. Darasin ba kan falala ne. To mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kana Jibril yalqahu kulla layla min Ramadan. Mala'ika Jibril yana zuwa wa manzon Allah kowane dare a cikin watan Ramadan, wa yudarisu al-Qur'an, su darasin Al-Qur'ani.
Ashe wannan watan ma wata ne na darasin Alƙur'ani. Ka samu Ƙur'aninka ka kasa shi yadda yake za ka riƙa karanta shi kullum, musamman cikin dare, kuma kana sauka. So samu ne duk kwana 3 ka yi sauka, ko kwana 7, ko kwana 10, ko sati 2, kwana 14. Wannan wata ne da ake son mutum ya ninka ƙoƙarinsa. In ba watan Ramadana ba ne, ka iya sauka sau ɗaya kowane wata, amma watan Ramadana so ake ka ninka. Ashe in kana sauka duk kwana 14, ka kana da sauka biyu kenan watan Ramadana. Idan kuma kwana 10 ne, sauka uku ke. In kwana 7 ne, sauka huɗu. In kwana 3 ne, sauka 10. Za ka yi sauka sau 10. Duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani, ba za yake cewa yana da lada 10. Ba zan ce alif lam mim harafi ba ne, amma alif harafi ne, lam harafi ne, mim harafi ne. Kana cewa alif lam mim, za a rubuta maka lada 30 ko sama da haka. To balantana ce ka sauke Alƙur'ani, shi yawan ladan da yawa. Wannan hadisin Bukhari, Muslim suka fitar. Anas dan Malik, Allah ya kara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: afdalu sadaqa fi Ramadan. Sadaka da ta kowace falala, muna maganar falala ne ba wata Ramadan. Ta ce ɗaya ga wata, kai da an ce an ga wata, kamar da ainihin muka ce da an ga wata, wannan daren ya shiga daren Ramadan. Da an ga wata kawai ka fara sadaka, kyauta, sadaka, kyauta. Ya za a yi a yi ba wani, ya za a ce muka wannan, ya za a yi haka ne. Daidai ƙarfinka, daidai ƙarfinka. Ba ka iya ɗauke wa mutum bukatunsa duka, saboda za ka iya, sai Allah. Amma kana iya taimaka mashi ga alleviating halin da ya ci, ɗan sauƙaƙa mashi halin da ya ci. Na biyu, ko ce na uku ne, magana kyauta, sadaka da kuma karatu Alƙur'ani. Na uku kenan, sai it'amu ta'am, ciyar da abinci. Kuma ba sharɗin ta cewa wanda za ka ciyar din sai talaka. A ci da mai azumi, za ka yana cewa man fattara sa'im, duk wanda ya ci da mai azumi. Ci da mai azumi ana nufin, kamar yadda Bin Baz ke cewa, a ciyar da shi abincin da zai koshi. Ba wai ka bashi ƙwayar dabino ɗaya ba, kuma ba a ce ka ci ƙwayar dabino ɗaya ba ma. Ci aka yi ci dabino a kan wuce, an gane? Kuma za ka saka sama yana fara cin nashi wutar da ko to ba ƙwaya ɗaya ba da ce wuce, amma uku yake fara. To za ka bai wa mutane dabino ma, kar ka ba su uku ne zuwa sama, ba wai ƙwaya ɗaya ɗaya ba. Ustaz zai sai dabino ₦50, sai ya riƙa bin ƙwaya ɗaya ɗaya. Eh, ka taimaka, ka samu lada, amma ba ka samu ladan mai azumi. Ya ka ci ya ce ni to aka ci shi, ka ba shi wani abu ya buga. Shi da mai azumi shi ne ka ba shi abincin da zai ci ya koshi. Ko da rana ɗaya kawai za ka iya yin wannan, ta isa. Ba sai ka samu mutane 10, 20, 30 sun zo gidanka ba. Eh, in za ka iya wannan, wannan fa biya wa ne. Amma kamar iri na mutum ɗaya ma na ɗauke shi, na je wancan mai sai da abincin nan, na ce a zuba mashi abin da zai ci ya ƙoshi, 1,500, 2,000 ko 3,000 na kashe. Shi kenan, na ci da shi da ruwa mai kyau, ya sha ya ƙoshi, baya buƙatar ya je ya nemi wani abinci a wani waje. To na ci da mai azumi. Dubu na uku ta sama mun kallon da ainihin nake nema a wannan wata. An bai ci wannan? So kar mutum ya riƙa ɗaukar wai ga kayan na biyu ne, a sa cire 3,000 ka ci da ko da mutum ɗaya ne, a ba shi abinci da zai ƙosar da shi, a zuba da nama, kawo mashi ruwan roba, kashi lada kake samu, aljanna kake samu, kake nema. So ma 5,000 za ka kashe, ka kashe don ka samu aljanna. Kuma bai kamata a ce watan ya faru har ya kare, ɗayan mu dukan mu duk inda muke tunanin ba mu da shi, a ce ba mu yi wannan aikin. Domin wannan aikin za ka yake cewa wanda ya ci da mai azumi, kana lahu mithlu ajri, kana da kwatankwacin ladar mai azumi. Ashe za ka ci da mai azumi, ka nemi wanda ka san cewa ya iya azumi. Eh, ba wai kawai wanda kawai shi alama ne ya kare da ya azumi ba, ka gani da lada, to me ka samu kai?
Ka nemi wanda kasancewar ya yi azumin, zai samu lada in yi azumin, sai ka ci shi. Ka ga 3,000 kar ta tafi a banza. Gane lahu mithlu ajri wa ghayra annahu la yunqasu min ajri as-sa'im shay. Amma tare da ba za a hana shi mai azumin ladan shi, za a ba shi ladan shi, ya samu 80 misali cikin 100, misali za a baka 80, a ba shi 80. To kai kuma aka gayyace ka, kar kai bakin ciki, kar kai wa mutane bakin ciki ka ƙi zuwa. A'a, ba za a rage ba komai ba, za a baka ladan ka, shi ma a bashi. To ko dan ya samu wannan falalar, kai kuma sai ka hakura, sai ka ci. Kar ka sha a rabu da shi, ai ni ma na da abinci, an gaya mashi ni ma ban da shi ne, ko ni talaka ne, da za ka za. Ku ji malamai suka ce ba sharadi ba ne wai sai wanda ba ya shi. Mai gidan ka kana iya gayyata shi ya zo ya ci abinci, shi kuma kare maka baƙin ciki, sai ya zo ya ci abinci. Matuƙar dai yana ci irin wannan abinci, sai ya zo ya ci, ya sha ruwa ya ƙoshi, shi kenan sai ya tafi. Abin da shari'a ta ce. Allah ya sa mu dace. Imam Nasa'i ya fitar da wannan hadisi, Malam Albani ya inganta shi. Ibn Umar, Allah ya ƙara masa da yake cewa, a kai malamai suka rawaito Ibn Umar cewa la yuftiru illa ma'a al-yatama wal masakin. Tun da ya ja shi baya buɗe baki sai tare da marayu da talakawa, sai je ya nemo mutane, sai ya ci a ci, to ku zo ku zo, sai a sha abinci. Dan nan ne za ga ashe wasu mutane suka samu dalili, za ga cewa ina gayyatar ku iftar, ina gayyatar ku iftar, sai a gayyatar mutane, sai a zo gidan wani a ci abinci. An fahimci wannan? Allah ya sa mu dace. Jama'a, muna karanta waɗannan hadisan da ayoyin nan saboda mu yake da su. A cikin waɗannan kwanaki ake itikafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun da ya fara itikafi bai daina ba har ƙarshen rayuwarsa. Da ya yi itikafi kwana 20 na ƙarshe. A goma tsakiya ɗin sai yake cewa duk wanda ya yi itikafi tare da ni, an nuna min wannan daren, ainihin an yi ruwa, masallaci ya yi zuba, har na yi sujada a cikin taɓo. Saboda haka nan, tun da ba mu samu a waɗannan kwanakin 10 na tsakiya ba, mu ci gaba da itikafi a kwanaki 10 ƙarshe. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daren 21 sai aka yi wannan ruwa. Sahabbai suka ce sai ga taɓo a goshin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masallaci ya yi zuba. Sai manzo Allah yake cewa duk wanda yake neman wannan dare da Lailatul Qadr nan, to ya neme shi a goma ƙarshe. Wata ruwa ta ce ka nemi daren a wutiri na goma ƙarshe. Wata ruwa ta ce ka nemi daren a ainihin bakwai na ƙarshe. Wata ma ta ce uku na ƙarshen daren. Malamai suka ce in ka raya dararen duka ka dace insha Allah. Allah ya sa mu dace. Ashe wasu suka shiga itikafi a goman ƙarshe saboda dacewa da wannan dare mai daraja mai girma. Akwai hadisi wanda Maulana yake cewa wala itikafu illa fil masajid al-thalatha, ba a itikafi sai a masallacin Madina, Makka da Baitul Maqdis. Wannan kuma idan an zo maganar itikafi a wasu na bayani. Umra ita ma ana yi a samu falala. Akwai falala da yawa a cikin wannan wata idan mutum ya umra. Hadisi Imam Bukhari, Muslim sun rawaito hadisi manzo Allah ya ce umratun fi Ramadan, kun ga umra a cikin watan Ramadan ta'dilu hajja, ta yi daidai da aikin hajji. A wata ruwaya ce hajjatan hajjatan ma'i, hajji tare da ni. Wato idan mutum ya umra a cikin watan Ramadan, ba ce sai goma ƙarshe ba, watan Ramadan, su ko da farkon Ramadan ne ko tsakiyar Ramadan ko ƙarshen Ramadan, duk ɗaya ne. Amma za ga wasu sun fi targeting, sun fi son goma ƙarshe, wala Allah saboda wata kila suna son su dace da Lailatul Qadr. Wannan shi ke. Amma ko yaushe mutum ya je umara, in watan Ramadan ne, za a ba shi lada kamar wanda ya yi umara tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana magana kan falala. Yana daga cikin ayyukan salafus salih, magabatan mu na ƙwarai, idan goman ƙarshe ya zo na Ramadan suka yi wanka su riƙa sa turare.
Saboda suna kirda don daren Lailatul Qadr, saboda girman darajar daren. Wannan kuma aiki ne na sahabbai. An fahimci wannan kenan? Idan mutum yana da tufafi masu kyau, kowane dare sai ya wanka, sai ya sa haka nan kafin a shiga tahajjud, yana kwaɗayi, yana fata ya dace